Godiya ta musamman ga ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Idan ka duba ɗan wasa Cristiano Ronaldo a wannan wasan, ba ƙaramin ƙoƙari bai matuƙa gaskiya. Idan ka duba wasan, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia su ne suka soma sabal, daga baya kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya samu bugun daga kai sai mai tsaron gida, inda ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya jefa ƙwallonsa ta uku a wannan gasar da ake bugawa. Idan ka duba ɗan wasa Cristiano Ronaldo, babu wani ɗan wasa wanda ya kai shi a yawan investment a harkar ƙwallon ƙafa. Idan ba manta ba, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Al Nassr da ke Saudi Pro League ya sai kusan kaso 25 cikin 100 a hannun jari. Sannan idan muka je ƙasar Spain, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya sai kaso 25 cikin 100 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria UD da ke ƙasar Spain. Idan ka duba ɗan wasa Cristiano Ronaldo a yanzu haka ya jefa ƙwallayensa guda uku, za ka yi ba musu da irin ƙoƙari da suke yi. To amma fa yanzu wasan da za su yi na gaba ba ƙaramin wasa ba ne ba. Dan ba kuma manta ba, da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain su ne za su fafata. Spain ɗin ajiya inda suka lallasa ƙasar Australia da ci 3-0, inda ɗan wasa Oyarzabal ya jefa ƙwallonsa, sai ɗan wasa Pedro ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya. Idan muka duba wannan wasan, gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari ɗan wasa Lamine Yamal ya yi ba. Duk da bai jefa bal ɗinsa ba, ya samu damammaki da yawa. Ya kamata a ce ya sa Allah ƙwallaye guda biyu ko uku, amma bai samu damar samun yin hakan ba. Amma dai duk da hakan, na san ɗan wasa Lamine Yamal ya yi ƙoƙari a wannan wasan matuƙa sosai. Sannan muna mika saƙon ta'aziyya ga ƙasar Palestine, wanda golan su wato Faisal, wanda Allah ya wa rasuwa, inda a dakarun Isra'ila suka kai hari. Yanzu haka dai dan wasan ya riga mu gidan gaskiya, yana shekara 32. Muna fatan Allah ya ji kansa da rahama. Sannan su kuma wayannan wanda suka kawo harin, muna fatan Allah Ubangiji ya mayar musu da abin da suke yi wa mutane. Muna fatan Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Sannan idan ba manta ba, yau akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tsibirin Cape Verde. Wannan wasan ma ba sai an gaya ma ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina kai ka san cewa ma za ta yi nasara akan wannan wasan, sabila da irin kyau da suke yi. Suna da manyan 'yan wasanni irin su Lautaro Martinez, irin su dan wasa Messi da kuma Alvarez, wanda ma ba ma sai an gaya ma ba. Wannan wasan gaskiya ni a tunanina ba ma sai an kai ruwa rana ba, tuni ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina za su iya doke wayannan yaran gaskiya matuƙa sosai. Sannan idan muka duba waɗanda suka fi kowane 'yan wasa yawan balabalai, akwai ɗan wasa Kylian Mbappe wanda yake da bal ɗinsa guda shida, ya kamo ɗan wasa Lionel Messi, inda Messi shi ma yana da ƙwallayensa guda shida. Sannan sai ɗan wasa Erling Haaland wanda yake da ƙwallayensa guda biyar, sai ɗan wasa Usman Dembele yana da guda huɗu, sai ɗan wasa Vinicius Junior shi ma yana da ƙwallonsa guda huɗu. Gaskiya muna taya wa'annan 'yan wasan nan murna da irin wannan nasarori da suke samu da kuma ci gaban da suke samarwa ƙungiyoyinsu na ƙasashe da kuma ƙungiyoyinsu na tumatumai. Gaskiya muna taya su murna.